Dr. Khalil, littafi na biyar. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abba Zara da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Littafin Dr. Khalil kenan. Littafi na biyar za ku saurara daga ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A littafi na huɗu da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A littafi na huɗu dai mun tsaya ne inda take mata magana. Ki zauna takaicin ɗa namiji ya kashe ki, shi ɗin waye da zai tsaya ya saki a gaba yana ta miki ihu kamar wani ubanki iye? Idan ya miki ba za ki iya ramawa ba, sai dai ki tsaya kina ta kuka, to wallahi sai kin sha wahala. Haka kawai zai mai da ke kamar wata baiwarsa kullum cikin masifa. Gwara ma ki canja hali in kin ji, in za ki ji ta tawa ma, idan ba haka ba wallahi kina nan ke za ki ta wahala. Kuma ko gobe ma abin da muke so a gidan nan shi za mu girka. Da bai auro ki ba, wani ke masa girkin, ba shi yake zuwa yayi ba, to yanzu ma sai ya koma can. Ai yana zuwa ya siyo ne, sai ya koma can ya ci gaba da siyowa ko yayi da kanshi. Yanda ka san wata uwa da ‘yarta haka Ashnan ta samu Amisha ta sa ta a gaba tana ta mata faɗa. Khalil kuwa tun saukowar Ashnan shi ma ya fito tsiya daga sama yana kallon ta yana murmushin mugunta. To a littafi na huɗu inda muka kwana kenan, a halin yanzu kuma da yardar mai duka dai daga nan za mu ɗora a littafi na biyar ɗin da jin yadda za ta kasance, sai dai in ce mu je zuwa kawai mu biyo Khalisat Haidar a cikin Dr. Khalil don jin yadda za ta kaya. A gefe guda kuwa Ashna ta juya ta nufi sama, fuskar nan nata a ɗaure bayan ta gama da Amisha. Binta da kallo Khalil yayi yana mamaki, har ta raba ta gefen su za ta wuce ya fisgo ta ta faɗo kansa. Duk irin mugun tsorata da ta yi bata nuna ba sai da ta dake. Aha, me haka ne kake min wani abu yanayi? Janta ya nufi falonsa da ita, ya sa ki ya kulle falon. Sai a lokacin sai ta tsorata ta marairece za ta yi kuka, ta fara bashi haƙuri, ya ja ta zuwa bedroom ɗinsa, nan ma ya kulle ya sa ki. Kuka ta fara yi ta ce, don Allah kai haƙuri, ni ban san kana wajen ba ma shi yasa na yi magana, kai haƙuri. Ya jinginar da ita jikin bango ta yadda suke iya jin numfashin juna, ya mata wani mugun kallo ya ce, ki maimaita abubuwan da kika ce a ɗazu, hakan ne kaɗai zai sa in barki yanzu, in ba haka ba kuwa. Ashina ta yi shiru a tsorace sannan ta ce, me ma na ce? Ni na manta ma. Kin manta? A'a, yi haƙuri na tuna. Ok, cewa kawai dai na ta daina bari kana mata ihu kamar wani ubanta. Ta ɗan yi shiru kamar mai nazari sannan ta ce, sai kuma cewa da na yi abincin da muka ga dama shi za mu girka mu ci, baka isa ka hana mu ba. Baka isa ka hana mu ba. Kallon cikin idonta kawai Khalil yake yi kuma sai me ta sake yin shiru tana tunani, sai kuma da sauri ta ce, na kuma ce kar ta raga maka, in kai mata ita ma ta rama. Kamar za ta yi kuka ta ƙarisa maganar, sannan a hankali ta ce, shikenan. Kallon cikin idanunta kawai Khalil yake har lokacin. Hakan ya sa ta sunkur da kanta ƙasa da sauri, ganin bai ma ce mata komai ba ya sa ta ɗago ta kalle shi. Limshi idonsa ta ga yayi, hannunsa kawai ya saukar ƙasa, ya haɗe goshinta da nasa, ya zagaye ƙugunta da hannunsa ɗaya. Bata ankara ba sai kawai ta ji bakinsa cikin nata. Ta zaro ido a tsorace ta shiga ture shi tana ƙoƙarin yin kuka. Rungumo ta ya gam a jikinsa ya shiga kisan ɗinta a hankali yana mata wasu abubuwa masu rikitarwa. Lokaci ɗaya ya rikitar da ita, duk yanda ta so ta ƙwace kanta ta kasa. Nan da nan jikinta ya mugun sanyi, haka yasa ta sulale ƙasa ta faɗi. Da yake ba ta da wani ƙarfi kuma ba da ƙarfi ya yi mata ba kamar yadda ya saba yi mata a baya koyaushe, nan da nan sai ya kashe mata jiki sosai, ya shiga romance ɗinta da ƙarfi. Nan da nan kuwa hankalinta ya gama fita, ita kam babu bakin magana, ta gama fita daga jihar da take a lokacin kuwa. Dan kansa ya gama romance ɗinta ya ƙyale ta ya shige bayi. Sai a sannan ta buɗe idanunta a hankali ta ganta akan gado. Miƙewa ta yi da sauri ta fara kallon jikinta, ta jawo zaninta ta ɗaura, sai kuma ta sa kuka ta sauko daga kan gadon. Da sauri ta nufi ƙofa za ta fita kenan, ta ji ƙofar a rufe ba babu ki. Ta rasa yadda za ta yi, ji ta yi tamkar ƙasa ta zage ta nitse kafin ya fito. Hijabinta ta ɗauko da sauri ta sa, sannan ta zauna a wurin.
Ta haɗa kai da gwiwa ta shiga rera kukanta na jin haushin kanta. Wanka Khalil ya yi sannan ya fito, bai ko kalli inda take ba, ya sa kayan baccinsa ya kashe wutan ɗakin ya bar dim night, sannan ya yi kwanciyarsa. Ashina ta daɗe a wurin a zaune a ɗakin har ta fara gyangyaɗi, don kanta ta gaji ta zo ta kwanta akan tile ɗin ɗakin. Baccin minti 30 ta yi, sanyin tile nan ya ishe ta, ga ƙamshin wai ga gurnanin hadari da ta ji. Miƙewa ta a hankali ta tafi kan gadon ta kwanta a nesa da shi. Bacci ya sake ɗaukanta. Can cikin dare sai ta farka ana ruwa sosai har da tsawa, sai ta ji ta a jikinsa yana rungume da ita, babu hijabinta wadda ta sa kafin ta kwanta. Ɗago kai da za ta yi tana kallon kyakkyawan fuskansa da lips ɗinsa mai kyau, ga kuma komai nasa mai kyau. Ta mai da dubanta kan ƙirjinsa kamar na mace, ta kalli sajen nan nashi da kyau wadda suka yi mugun ƙara masa kyau. A hankali ta sauke idanunta akan faffaɗan ƙirjinsa wadda ke buɗe, ga komai daidai. Allah sarki, wannan babi dai ba za ku je shi a bakina ba. Daga nan dai suka ci gaba da ƙare masa kallo da duba abubuwan da za ta duba. A haka ita ma ta sake komawa ta sunna kai ta yi bacci a jikin shi. A gefe guda kuwa, ƙarfe 8 saura 'yan mintuna Ashnan ta gama shirinta na school. A hanzarce ta sauko falo riƙe da niƙaf da jakarta. Goge-goge ta samu Amisha tana yi a falon, ta nufi dining ba tare da ta kalle ta ba don zuwa ta game ta haɗa musu na breakfast. Babu komai a kan dining ɗin, hakan ya sa ta nufi kicin ɗin, nan ma bata ga komai a kicin ɗin ba. Fes falo ta dawo tana kallon Amisha ta ce, "Ina breakfast ɗina? Ba na ji kina girki ba, na ji kina girki ba ɗazu." Ba tare da Amisha ta kalle ta ba ta ce, "Na kai masa can ɗaki." Ashnan ta haɗe rai ta ce, "To sai in ci me kenan ne kuma?" Amisha za ta yi magana, Khalil ya sauko riƙe da briefcase ɗinsa wadda ya yi shirin fita ofis. Yana kallon Amisha ya ce, "Ki tafi ki kwashe abin da kika kai ɗaki, ofis zan yi breakfast." Amisha ta nufi sama da sauri, sai gashi ta sauko da flask da kayan tea da soye-soyen nan da Amisha ta yi masa. Ta zauna a tsakiyar falon ta shiga haɗa tea da sauri. Kallon ta kawai Khalil yake, ya haɗa rai ya ce, "Da baki san za ki breakfast ba sai yanzu da zan fita. Idan kika bari na wuce to babu makarantar da zaki tafi a yau, sai ki break a can ɗin." Ai da sauri Ashna ta shiga yin break ɗin nan tana turawa, yana tsaye yana kallon ta har ta gama. Ta miƙe da sauri ta sa niqab ɗinta ta haɗa rai tana kallon sa ta ce, "Ai na gama, sai mu tafi ko?" Ba tare da ya kalle ta ba ya kalli Amish ya ce, "Sai na dawo." A sanye ta amsa da "Allah ya kiyaye hanya." Ya fice daga falon, tana biye da shi a baya har ta fita. Ta leko tana kallon Amisha sai ta ce mata, "Yau ma ke mana jollof ɗin rice ba." Ana lecture Ashna ta rufe takardun gabanta da sauri tana kallon Ummi da ke gefenta ta ce, "Ina zuwa." Ummi ta ce, "Ina zaki je?" Ashnat bata tanka ba ta fice daga class ɗin da sauri. Yana zaune a inda ya ce mata yana jiranta. Ta ƙariso tana murmushi ta ce, "Welcome." Shi ma ya murmushi ya ce, "Thank you. Ya lecture ɗin? I hope dai baya takura miki." Ta yatsa na fuska ta ce, "Ai an kusa gamawa ma." Usman ya ce, "Muna magana jiya kawai mijinki ya zo." Ashnat bata ce komai ba, hakan yasa ya ce, "To ya kike so a yi ne?" Ta ɗan yi shiru, a hankali ta ce, "Ni kawai so nake ya sake ni." Usman ya ƙara yi mata magana, kafa mata ido ce, "Kin ga ni kin bani go ahead na yi duk abin da na ga ya dace akan hakan." Ashna ta yi shiru tana kallon sa ta ce, "Kamar me kenan?" Usman ya ce, "Ke dai in kin bani goyon baya kawai shi kenan." A hankali ta girgiza masa kai ta ce, "Ni dai kar ka masa komai, kawai dai so nake mu rabu lafiya da shi." Usman ya yi dariya ya ce, "Ai ni dama babu abin da zan masa, kawai dai ki bani dama." Muryanta can ƙasa ta ce, "Ba damuwa, na baka dama." Ya murmushi ce, "Yauwa Ashnat, yanzu ki bani nan da sati ɗaya kawai." Ta ƙirƙiro murmushi bata ce komai ba. Hira suka dinga yi har Ummi suka fito daga lecture. Ummi ta tsaya da mamaki tana kallon Ashnat baki buɗe, sauran ƙawayen nan ma haka. Ta miƙe da sauri ta ce, "Kaga sai mun haɗu gobe, ga malamai nan za su kafa mini ido, kar a fara mini wa'azi." Khalil ya yana zaune a ofis, Najib ya shigo yana kallon sa da kyau ya ce, "Za ka je birthday ɗin Maska ne gobe ne fa?" Khalil ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "No, ba zan samu zuwa ba." Ya shiru yana kallon sa tare da tunanin inda zai fara maganan ya je akan kar ya ruguza masa plan ɗinsa. Ya sauke ajiyar zuciya ya zauna yana kallon sa ya ce, "Saboda me kenan?" Khalil ya ɗago kai yana kallon sa ya ce, "Haka kawai ba zan je ba.
Kamar wani mara aikin yi da zan tashi in je wani wurin birthday? Ya ce, "Oho, watanni 6 da suka wuce kayi birthdayn ka, a lokacin baka da aikin yi ne?" Khalil ya murmushi ya ce, "Bani da iyali a lokacin, da ina da iyali ba zan yi ba." Najib ya ce, "Haka ne ko? Kar ka yi mana haka dan Allah, ka san Maska ba zai ji daɗi ba in kai haka, yadda kuke da shi kuma ka ce ba za ka je birthdaynsa ba, bai kyautu ba. Khalil ya tsaki ya ci gaba da abin da yake yi. Ina ga kai ma gama aikin da ke gabanka yau ne yasa har kake damuna akan haka. Najib ya miƙe fice daga ofishin yana tunanin ta inda zai ja ra'ayin Khalil su je wurin birthdayn nan na abokinsa. Ƙarfe 8:30 Khalil ya shigo gida. Amisha da take kicin tana wanke wanke ta fito ta masa sannu da zuwa, ta karɓi jakar hannunsa. Ya ce, "Ki je ki ci gaba da aikin ki, kar ki damu." Sama ya nufa zai shiga ɗakinsa, sai kuma ya nufi ɗakin Ashina. Tana kwance tana duba handout ɗinta. Kallo ɗaya ya mata ya mai da idanunsa, ita ma haka ta mai da idanunta kan abin da take juyawa. Ya rufe mata ƙofa ya nufi ɗakinsa. Kasa bacci Ashina ta yi a ranar, sai tunanin yadda Usman zai yi kawai ya sa Khalil ya sake ta take ta fama. Ita dai ta za ta ga yadda za a yi wannan abin. Ni ma ɗan Hamza na ce ma ji magani ai. Washe gari da safe Khalil yana zaune a dining, Ashina ta sauko da shirin tafiya school da nufin tafiya. Ta nufi dining fuska a haɗe ta ce, "Ni fa na shirya." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Kin ma rena mini hankali ne, kin rena wa kanki yarinya. Lecture ki kullum da safe ake yi?" Hararansa ta shiga yi ta ce, "Ba baka sani ba ne?" Ya ce, "To babu inda za ki je yau sai kin kawo mini timetable ɗinki na gani." Da sauri ta buɗe jakar hannunta ta fito da timetable ɗin ta ajiye a gabansa. Ɗauko wayansa yayi ya ɗauka ya gare masa kallo, can sai ya ajiye ya ci gaba da abin da yake yi. Juyawa ta yi ta koma falo ta zauna. Amisha ta fito daga kicin ta nufi dining, ta jawo kujera ta zauna tana kallon Khalil. Dago kai yayi kalle ta ya ce, "Lafiya?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Dama ina so na koma aikina ne, please." Ajiye kofin hannunsa yayi ya haɗa rai ya ce, "Amma dai baki da hankali ko? Keep this at the back of your mind. Yayi nisa a gare ki. Ki tuna da wannan gida da kike ciki gidan aure ne, babu aikin da zaki. Kin ga na yi kama da irin mazan da zan bar matansu su riƙa aiki ne?" Hawaye ya cika mata ido, ya miƙe da sauri ya ɗauki wayoyinsa ya bar wurin domin kar ma ya gani. Ashnan da take zaune a falo ta yi dariya ta miƙe tana kallon Amisha ta ce, "Sai kuma ki ta yi ai. In kika yi shiru ke ne wadda za a danne miki haƙƙi. Baki da baki." Juyawa ta yi ta fice daga falon. Khalil ya bi ta da kallo. Haka ya ɗauke ta ya sauke ta. Yana isa harabar asibiti yana zaune da wani patient ɗinsa suna hira. Najib ya shigo shi ma ya jawo kujera zauna. Bayan sun gaisa da patient ɗin ne ya miƙa wa Khalil hannu su yi masa sallama ya nufi cikin asibiti. Najib ya ce, "Maska ya ɗaga birthdaynsa saboda kai. I told him you are very busy this week. Ba lallai ne ka samu zuwa ba. Ya yi kuma decided da haka zai bar shi zuwa Sunday. Ka gani? Weekend ne, don haka baka isa ka ce ba za ka je ba wallahi. Yau Sunday kuma ya kasance Ashnar mata sauko falo riƙe da bucket ɗauke da hijabinta wadda ta wanke a bayinta. Khalil ya juya yana kallon ta ya ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Shanya zan yi mana." Ya miƙe da sauri yana kallon ta. Daga ita sai vest a jikinta ya ce, "A hakan za ki fita?" Ta haɗa rai ta ce, "To su waye a gidan nan da ba zan fita a haka ba?" Wani tsawon da ya daka mata ne ya nufi inda take, ai da gudu ta sake bokitin ta bargun ta haura tana hararansa. Mutum sai takura kawai. Ya fice daga falon. Amisha dai tana kicin tana lunch. Ya fito kamar yana fita kamar minti 5 aka buɗe wata ƙofa. Tana shigowa falon da sallama Amisha ta fito da sauri daga kicin ta rungume ta cike da murnar ganinta. Suka ƙariso falon. Ashna dai kallon matar kawai take, ko ba a gaya mata ba ta ga alamar uwar Amisha ce. Matar ta ce, "Me kike yi a kicin daidai wannan daidai nan?" Khalil ya shigo falo riƙe da bucket, da mamaki yake kallon ta ya ce, "Mama, ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa." A taƙaice dai mama ne da ta amsa masa ba yabo ba fallasa. Ya gaishe ta da ladabi ta amsa. Amisha ta juya tana kallon Ashna ta ce, "Mom ɗita kenan fa." Ashna ta ce, "Ayya, ai na ga alama. Ina yi ne mama?" Kin amsa gaisuwar Hajiyar ta yi. Khalil ya miƙe ya nufi sama ya ajiye mata bucket ɗinta sannan ya haura sama. Ashna ta taɓe baki ta ce, "Ikon Allah." Juyawa ta yi ita ma ta nufi sama. Hajiya ta miƙe tana kallon Amisha fuska a ɗaure ta ce, "Tashi mu tafi ɗakin ki."
Ta miƙe suka nufi sama zuwa mazauninta. Amisha ta yi shiru tana kallonta, tana sauraron huɗubar da uwarta take jera mata, tana jinta har sai da ta kai aya, sannan ta zuge jakarta ta ciro da wani abu na ƙulli a bakin zaninta ta haɗa rai ta ce, "Ga wannan, saura kuma don ubanki karki aiki da shi." Ta maraice ta ce, "Amma ni fa momi tsoro nake ji." Ta ja kunnenta da ƙarfi tana huce ta ce, "Don ubanki ki zauna takaicin namiji da matarsa ya kashe ki, tunda ke kin ce uwar wahala ce." Amisha ta yi shiru tana nazarin abubuwan da mom ɗinta ta gaya mata, kuma haka ne fa. In ƙila Ashnat ma bata zauna haka ba, dan tana mamakin yadda duk irin tsiwar da take wa Khalil baya mata komai, sai dai yayi ta kallonta. Batun kuma ya ce mata baya son ta. Ƙarfe 5 na yamma bai taso ba. Ƙarfe 5 na yamma Hajiya ta bar gidan. Khalil yana jin fitar ta ya shigo ɗakin Amisha yana mata mugun kallo ce, "Ba zan ɗauki wannan a gidana ba. Ina ganin abubuwan da kuke son yi. Ki dinga shiryawa kina zuwa gidanku kina samunta." Haɗa rai Amisha ta bata ce komai ba har ya juya ya fice daga ɗakin. Ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "To za ka gane kurenka." Ƙarfe 6 ya gama shirinsa a cikin tirikwata da folo, ganin yadda abokansa ke ta damunsa da kira ne, ko kaɗan bai ma san kowannensu ya zo gidan, baya so kowa ya zo gidansa. Haka ya komai ya tafi kawai. Yana fitowa ɗakinsa da kin motarsa har zai sauka, sai kuma ya koma ya sake juya ya nufi ɗakin Ashinat. Bacci ya same ta take yi, ya durƙusa a gabanta ya kalli fuskanta ya ɗaura hannu akan fuskanta, a hankali ya shafi cikinta ya ta buɗe ido da sauri, ya saurin cire hannunsa ya miƙe tsaye. Miƙewa zaune ta yi ta ce, "Me kuma haka?" Juyawa ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo ta koma hankali kwance ta limshe idonta ko kaɗan kalli. Ya tarar da abokansa wurin fatin nan, duk da ya san yayi abin da ya fi haka. Mata ne a cakuɗe, maza da mata, ana ta tsiyawa suna ta rawa, ga kayayyaki da aka haɗa ta ko'ina, ga wuta ga kuma tasu. Najib ya mugun farin ciki ganin Khalil. Ya yi farin ciki ba kaɗan ba da ya gan shi hakan, sai kawai ya nufo shi da sauri ya ce, "Welcome friend, dama kai ake jira." Maska ya nufo shi, shi ma yana dariya ya ce, "Har na fara shirya irin rashin mutuncin da zan maka wallahi." Khalil ya ce, "Ayya, ai tunda na ce zan zo zan zo. Ban ji dai daɗin gayyatar mata da kuka yi nan ba ne." Hararansa kawai Maska ya bar wajen. Najib ya ce, "To in ba a gayyaci mata ba, me amfanin fatin ɗin? Da Allah kar ka mana wani irin zancen banza." Khalil ya ce, "Babu drink ne wanda nake buƙata? Bana buƙatar giya kam." Najib ya haɗa rai ya ce, "Dole ma sai ka sha. In kaga alamar soft drink a nan ne." Najib dai bai jira cewar sa ba, ya nufi gun drinks ɗin kawai ya ɗauko masa wani giya ya kawo masa. Khalil ya ce, "Kai, so kake in kasa zuwa gida yau ko? Ka san dai ba zan sha irin wannan ba, bai kamata ba, don haka ba zai yiwu in sha wannan ba. Sai ku haukatar da mutane a cikin daren nan. Ba zan yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba na son abin da zai sa na yi hakan." Najib ya yi dariya ya koma ya ɗauko masa giyan da ya san yana sha, ya buɗe ta ya tultula a cikinsa, wanda yake yana gamawa ajiye, ya buɗe wadda Khalil ya ce baya so ɗin ya zuba a cikin kwalban wannan ya kawo masa. Khalil ya karɓa ya buɗe ba tare da ya buƙaci kofi ba, kawai ya kafa kai ya sha. Cire bakinsa ya da sauri da ya ji tasting ɗin ba yadda ya saba ba ne ya canza. "Ka san dai na daɗe ban sha wannan ba Najib, ya za a yi?" Ya ɗaga ƙafa yana bar wurin yana murmushi. Zuciyarsa ya ce, "Forever zan raba ka da duk abin da nake buƙata. Na haka yanzu lokaci ya yi." Khalil ya ci gaba da shan giyan nan kawai hankali kwance. Daga nan ya ci gaba da shan abinsa, Najib kuma ya koma gefe ya zauna yana kallon Khalil yana murmushin mugunta. Faruk da yake gefe yana kallon shi ya ce, "Baka tsoron Allah a rayuwa. Kwata-kwata na lura da kai baka tsoron Allah, me za ka je kana mishi wannan abu ka bugar da shi?" Najib ya juya ya haɗa ya ce, "Ka san shi ne, shi ma yana sha, bare ka ci wani abu. Gwani ne a wajen shan giya." Miƙewa Najib ya nufi Khalil, ganin ya ajiye kwalban ya ɗauka ya ajiye duba MT ya dariya yana kallon sa ya ce, "Wonderful, ka shanye." A da da mamaki Khalil kuwa da ya tuno giyan da ta soma masa aiki sai gyaɗa masa kai kawai. Najib ya juya da sauri sai gashi ya dawo da wata giya, ba ma irin wanda ya fara kawo masa da farko ba ne. Cikin lokaci kankani Khalil ya karɓa ya ɓulle murfinta ya shanye, sai neman shanyewa yake ya sa Najib ya fisge kwalban. Khalil ya miƙe tsaye yana tangal-tangal kamar zai faɗi. Cikin magana irin ta mashaya ya ce, "Dan me zaka karɓe min ruwana?" Najib ya yi dariya ya zaunar da shi ya ce, Giyar ka dai. Khalil yana dariya, shi ma Najib na dariya, ya ba wa Najib dariya sosai har sai da ya manta rabon da ya ga abokin shi a cikin irin wannan yanayi tun suna karatu a ƙasar waje. Ya miƙe zai tafi, ya sake zaunar da shi, ce, "Hira za mu yi da Allah." Khalil ya zauna yana dariya, ce, "Ina sauraron ka." Ya ce, "Ka faɗa mini meye matsalar ka a rayuwarka yanzu?" Khalil ya kwashe dariyar shi yake yi yana neman faɗuwa cikin magana irin ta mashaya, ce, "Ni yanzu fa ji nake yi ina jina a on top kamar na hau jirgi ne." Ya ce, "Ai a cikin jirgi muke." Khalil zai miƙe ya fisgo shi, ya ce, "Dawo ka gaya mini mana. Rannan in ka saki matarka." Khalil ya zauna da sauri, lokaci ɗaya ya haɗa rai ya ce, "Kar ka ƙara min wannan magana." Sai kuma ya fashe da dariya ya ce, "Wace matar tawa a ciki?" Ya ce, "Fatima mana." Ya sake haɗa rai ya ce, "Duk duniya babu wanda nake so kamar Fatima. Ka shiga zuciyata ka gani mana." Najib ya shiru sannan ya ce, "Wace daga cikinsu wai kenan?" Khalil ya dube shi da kyau, buga teburin da ke gaban shi ya ce, "Banza kawai. Fatima na ce maka, ina son tafiya ma da raina. Ta yi mini, ta haɗu yarinyar nan, gashi tana da duk abin da nake so, ga rashin tsoro, ga dauriyarta, ga ta 'yar ƙaramar yarinya ce, ga ta tana da duk abin da nake so, komai nata burge ne yake yi, ina son ta." Ya rungume hannayensa haɗe da limshe idanunsa ya girgiza kai. Najib kuwa da ya tuno yanayin da yake ciki sai ya haɗa rai yana kallon sa. Zai miƙe ya sake fisgo shi ya ce, "Kai, kai fa da bakinka kace min ba ka son ta, ba ta da class, to me yanzu zaka ce ka fara santa? Dan ce ka fara santa kace baka ba." Khalil ya sa dariya ya ce, neman afuwa daga kan kujeran da yake zaune yana son faɗuwa ne. Najib ya riƙo shi dan kansa sai ya shiru bai sake dariyar ba, ya ce, "Tun daga ranar da na ɗauki fansata a gare ta, rashin tsoronta da jan ajinta suka shiga zuciyata." Najib ya ce, "To wai wani hukunci kai niyyar yi mata da ka aure ta?" Khalil ya zaro ido ya ce, "Ba na son tuno da irin abubuwan nan, a bar su kawai." Ya ɗauki drink ɗin sai ya ƙwace daga hannun sai ya ce, "Gashi, ga ruwanka ka sha." Fisgewa ya shiga shanyewa. Najib ya miƙe yana murmushi ya bar wajen. Ba a ɗauki lokaci ba ya dawo riƙe da wata takarda a hannunsa ya ce, "To ka rubuta mini wasiƙa a nan, ka kuma rubuta min mai kyau. Idan har ba haka ba zan kai gun Fatimanka." Khalil ya ajiye kwalban da ke hannunsa ya miƙe, hannunsa na tangal-tangal ya ce, "A ina kake buƙatar rubutun?" Najib ya zaunar da shi ya ajiye masa takarda a gabansa ya fisge biron da ke hannunsa. "Wani irin rubutu kenan?" Sai da ya gama masa rubutu sannan shi kuma ya ƙarewa rubutun kallo nit ya kofe irin daidai yadda yake inda zan kai ka. Da ƙyar Najib ya samu Khalil ya kwafi rubutun nan daidai da ke kan karatu zuwa kan takardar ya gama komai. Duk da a buge yake hakan bai sa rubutunsa ya yi yaƙi kyan gani ba. Sai da ya gama ya kwafe komai, abin ya ba wa Najib mamaki, ya murmushi ya karanta ɗan note ɗin da yake rubuce. Ko kaɗan bai bari kowa ya lura da abin da ke faruwa tsakaninsa da Khalil ba. Duk sun samu mata hankalinsu ya gushe. Najib ya miƙe ya duba aljihun Khalil ya ciro makullin motarsa ya sa suka nufi gida. Da ƙyar ya sa Khalil a cikin mota don sake masa jiki yake yana ta abubuwan hauka, yana cewa zai ɗaga motarsa ya kai gida. Shi dai kawai Najib dariya yake masa. 10 da kusan rabi suka iso gida. Ba ƙaramin wahala Khalil ya ba wa Najib ba wajen fito da shi daga mota zuwa kai shi gida. Hakan ya ba shi damar haurawa sama da shi. Amisha ce kawai ta fito daga ɗakin ta jin shigowar motar Khalil, tana ganin su juyawa ta ta koma ciki cike da takaici. Asina dai bacci take abin har lokacin. Bedroom Najib ya kai shi ya kwantar da shi, sannan ya shiga gefen durowan shi ya duba ko zai ga alluran da zai masa. Ba a ɗauki lokaci bai samu allura ya masa na bacci, sannan ya haye. Bacci ya ɗauke shi har da minshari. Murmushi kawai ya yi sannan ya ciro wannan takarda da ya sa Khalil ya kwafi rubutun da ya a ɗaya faifan ya sa ya buɗe gefen durowan shi ajiye mishi a ƙarƙashin wani diyari da yake ciki. Ya juya ya sake kallon Khalil ya fice daga ɗakin ɗin. Da asuba wajen ƙarfe 4 Khalil ya farka a daidai lokacin da Ashnat ita ma ta farka, ta miƙe zaune. Sauri ta yi ta tuno da Khalil fa bai dawo gida jiya ba, har bacci ya ɗauke ta. Ta miƙe ta nufi ɓangaren shi ta leƙa ko za ta ga motarsa, ba ta ga motarsa a inda yake fakin ba. Haka yasa ta nufi ƙofa ko za ta fita ba tare da sanin takamaiman ina ta nufa ba. Yayin da shi kuma Khalil yana zaune gefen gadonsa wadda ya dafe kansa wadda ya masa nauyi sosai, lokaci ɗaya cikinsa ya hautsu ne, ya miƙe yana Ƙoƙarin shiga bathroom ɗinsa, kasa shiga ya a nan ya faɗi ya fara ko kwara amai a daidai lokacin da Ashna ta fito daga ɗakinta da yake ko ina was very silent. Lokaci ɗaya ta ji kakarin amansa. Da sauri ta shiga ba tare da wani tunani ba, ta buɗe ƙofa ta shiga. Durƙusawa ta yi a gabansa a ruɗe, ta riƙe shi tana tambayar shi me yake faruwa, me ya same shi. Gajiya giya ne ta ji ya buge ta, ta kau da kanta da sauri, har lokacin amai yake yi bai tsaya ba. Ta koma da baya tana kallon sa har ya gama amai, ta ga ya riƙe kansa. Dawowa ta yi gabansa, ta dawo a hankali tana kallon fuskansa. Ya buɗe idonsa wanda ya kaɗa ya jawur yana kallon ta. Samun kanta da ta da ya masa sannu, murya ciki ciki take magana. Ya shiga ƙoƙarin miƙewa domin ya tsaya ya shige bayi, amma gagara sai da ya faɗi. Ya sake ƙoƙarin tashi, ta tallafa mishi ya riƙe ƙofar bayan, yayin da a hankali ya sake durƙusawa a wajen. Ta durƙusa ta rasa abin yi, ta matso kusa da shi ta shiga ta cire masa rigar jikinsa tana kallon sa. Ta rage daga shi sai singlet da gajeren wando. Ya kuma miƙewa, ta miƙe tana kallon sa. Da ƙyar ta iya buɗan baki ta ce, "Ina za ka?" Bathroom ta ga ya koma yana ƙoƙarin shiga, hakan ya gagara, ta taimaka ya koma masa bedroom ɗinsa. Hakan ya sa ya shiga gyara, ta gyara gun da ya aman. Sai da ta gama sannan ta haɗa masa ruwan ɗumi daidai yadda zai wanka. Ta dawo ɗakin ta same sa yana zaune gefen gado, ya dafe kansa. Durƙusawa ta yi kusa da shi tana kallon sa ta ce, "Na sa maka ruwan wanka ne?" Ɗaga kansa yana kallon ta, bai ce komai ba. Ya miƙe da taimakon ta ya shiga bathroom ɗin yayi wanka. Kasa fitowa ya daga nan sai da ta gasa masa jikinsa. Ta zo ta gyara masa gado. Tana tsaye ya fito ɗaure da tawul. Ɗauke kai kawai ta yi da sauri. Ƙarisowa gadon yayi ya zauna ya riƙe kai. Juyawa ta yi tana kallon sa, ta rasa abin da za ta yi masa. A hankali ta nufi inda yake, ta durƙusa a gabansa, muryan ta ƙasa ƙasa ta ce, "Baka da lafiya ne?" Gyaɗa mata kai kawai yana kallon fuskarta. "Na kira maka Khadija ne?" Girgiza mata kai yayi. Hakan yasa ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinsa, ta ciro gogaggiyar jallabiyarsa da ta gani, taimako ta bashi yasa ya kwanciyarsa akan gado. Bacci ya ɗauke sa. Tana zaune a gefensa ta kafa masa ido tana kallon su. Juyawa ta yi ta kalli agogo, ta ga an kusa kiran sallah na farko. Ta ɗan jinginar da kanta jikin gadon. Nan da nan ita ma bacci ya ɗauke ta. Ta buɗe ido ta ganta a rungume a jikinsa, ya kankame ta jikinsa da wani irin tsananin zafi. Dan ta kai tana iya ta ɗaga kai tana kallon fuskansa, suka haɗa ido idanunsa biyu. Ta ɓoye fuskanta a ƙirjin shi da sauri. Ta ji ya ɗauro bakinsa a hankali kan gashinta a kanta. Har lokacin in sallah ya idanunsu biyu gaba ɗaya. Ita kai ta ma ki ɗago idonta ne daga ƙirjinsa. A hankali ta ji ya kwantar da ita, ya miƙe ya nufi bathroom ɗinsa. Ta bi shi da kallo. Alwala ya fito shimfiɗar da duma nan cikin ɗakin domin yin sallah. Bai jin ma zai iya zuwa masallaci. Ita ma ta miƙe ta shiga ta yi alwala, ta fito ta nufi ɗaki domin yin sallah. Tana idar da sallah ta kasa zama a ɗakinta. Hakan ya sa ta fito ta koma ɗakinsa. Ta ga har lokacin sallah yake yi. To dai gajiya da tsayuwan dare ne bai yi ba ne. Ta juya ta koma ɗakinta tana tunanin wane irin sallah yake haka. Da ta dawo ɗakin ta samu Amisha durƙushe kusa da shi yana kwance gefen gado. Juyawa ta ta fice daga ɗakin. Daga shi har Amisha suka bi ta da kallo. Ƙarfe 7 da kusan rabi Najib ya danna ƙararrawa. Amisha ce take kicin, ta fito ta buɗe ƙofa, ya fara gaishe ta amsa fuska a ɗaure yana murmushi ya ce, "Ni kuma me nawa da kike ɗaure min fuska? Kin san wahalan da mijinki ya bani jiya kuwa? Ina gida aka kira ni, na zo na same sa a buge. Kin san jiya birthday ɗin Maska, ni dama ban samu zuwa ba." A hankali Amisha ta ce, "Allah ya shirye sa. Na yi zaton ma ya daina tunda na shigo gidan nan ban ga ya sha ba." Najib ya dariya ya ce, "Zai daina, ya daina ai yanzu, tashi kawai." Tashi ne abin ya yi masa. Amisha ta ce, "Shi kenan, ya sani na ba shi ti ya sha ya tashi, na masa alluran bacci yanzu." Najib ya ce, "To bari in duba shi. Fatima fa?" Amisha ta ce tana ɗakinta. Saman ya haura domin shiga ɗakin Khalil, ita kuma ta koma kicin ta ci gaba da wanke-wankenta. Asnat tana da shigowar ɗakin Khalil kenan ta ji saukar Amisha. Daga nan ta miƙe da sauri domin duk tunaninta Amisha ce ta shigo, domin ba ta son tana ganin ta a ɗakin. Da mamaki take kallon Najib. Ya yi mata murmushi ya ce, "Jinyarsa kike da sauri?" Ta ce, "No, shigowa na kenan, shi ma babu shi ma abu na zo ɗauka." Ƙarisowa ya kusa da Khalil yana kallon sa, ya ɗan taɓa goshinsa ya ce, "Jiya ya sha ya yi oba ne, ya sha har ya masa oba a wajen baddan da suka tafi da abokanansa." Ta taɓe baki bata ce komai ba. Najib ya nufi gaban madubin.
Khalil yana cewa idan ya tashi, ga magani nan ki ɗauka ki bashi, domin babu hali ya sha dan halinsa ne. Promise, ki min promise za ki yi wannan. Ta ce okay. Buɗe durowa ya saka ledan hannunsa a ciki, ya saurin ciro wata takarda da yake ƙarƙashin diary, ya ɗauka akan ya ɗora akan dictionary nan, inda dole in mutum zai ɗauka maganin nan sai ya gani. Ya rufe durowar nan, ya juya yana kallon ta, ya faɗa mata magungunan nan, sannan ya ce ki tabbatar da kin bashi ya sha. Juyawa ya fice daga ɗakin, ta bi bayansa da sauri har suka fito korido. Ta ce ka yi min alkawari za ka yi wani abu a kai. You promised me something some time ago, amma har yanzu ban ga wani abu ba. Murmushi ya ce na yi iya ƙoƙari na, my sister. Plan ɗin da nake yi yana tafiya, karki samu damuwa. Zan yi abin da ya kamata, tunda wanda na da farko bai yi ba, amma zan nemi wani. Kwanaki na ji yana faɗa a cikin friend ɗinsa ya kusan sallamar ki very soon, shi yasa ma na ɗan yi relax. A halin yanzu dai zan san me zan yi. Ta ce okay, ko dai ba damuwa. Murmushi kawai ya gyaɗa mata kai, juya ya bar wajen. Ita kuma ta nufi ɗakinta. A daidai lokacin da wayanta ya fara ringing, da sauri ta je gaban madubi ta ga miss call ɗin Usman har huɗu. Kiransa ta shiga yi da sauri, bugu ɗaya ya ɗauka tare da sauƙi ajiyar zuciya, ce ina kika shiga haka? Ta ce ina falo ne. Lafiya ka kira ni da sassafe haka? Ya ce ƙarfe nawa mijinki yake fita aiki da safe? Shiru ta yi kamar mai nazari, can ta ce ni fa ce maka na yi lafiya nake so mu rabu da shi. Me kake shirin yi masa? Oh, baki yarda da ni ba ne Fatima? I told you ba zan yi masa komai ba. To shikenan, ba na tunanin yau zai fita da wuri saboda bai da lafiya, kaɗan jira tukunna. Ta ajiye wayar da ke hannunta ta nufi kan gadonta, jiki ba ƙwari ta kwanta tare da limshe ido, duk ta ma rasa mai ke mata daɗi, mai ke damunta. Bacci ya ɗauke ta nan take. Cikin bacci ne ta ji an buga ƙofar ta. Lokaci ɗaya ta farka ta miƙe zaune tana kallon ƙofar. Amisha ce ta shigo ɗakin. Har ƙarfe 9 ya wuce, ba za ki je school ba ne yau? Ashna ta kalli agogo sannan ta ce zan je, bari na yi wanka. Ta ce okay. Ta juya ta fita. Miƙewa ta ta nufi cikin bathroom ɗin nan domin yin wanka. Cikin riga da siket ta shirya ta fito domin gyara fuskanta, sannan ta ɗaura ɗan kwali ta fito. Ta fara saukowa sai kuma ta tsaya ta tuno ta kallon ƙofar falon su. Juyawa ta yi ta koma sama ta buɗe ƙofar ta shiga. A hankali ta nufi bedroom ɗinsa. A zaune ta same shi gefen gado yana shan kofi. Ya ɗaga kai yana kallon ta. Ji ta yi tamkar ta nitse domin bata san me za ta ce ya kawo ta ɗakin ba. Ta kalle shi, ya kalle ta. Ji ta kamar ta nitse domin bata san me za ta ce ya kawo ta ɗakin ba, nan bata yi tunanin idonsa biyu ba a daidai nan. Shi dai bai ce mata komai ba, ya ci gaba da shan kofin da ke hannunsa. Ta juya da sauri ta nufi gaban madubinsa, ya bi ta da kallo. Buɗe durowa ta yi, idanunta ya sauka akan faran takardar da ke ninke neatly akan dictionary nan. Ta ɗauki ledan maganin nan za ta ɗauka, ta juya tana kallon Khalil. Ba yabo ba fallasa, dama abokinka ne ya ce a baka wannan idan ka tashi. Kallon ledan kawai yake yi, hakan yasa ta haɗa rai ta ƙariso kusa da shi ta miƙa masa. Karɓa ya buɗe yana kallon magungunan, ya ce ba zan sha magani ba, ki mayar sai an jima. Ta karɓa ta juya ta nufi gaban madubi ta ajiye ledan. Idanunta ya sauka akan takardar nan. Rufe durowan ta ta juya tana kallon su. Ba yabo ba fallasa, to ni zan tafi school. Bai ce komai ba sai shan kofi da ke hannunsa yake. Ta juya za ta tafi, ce ba za ki bar zuwa school nan sai gobe ba. Ji ta juyo ta masa wani irin kallo ta ce saboda me? Ce saboda babu wanda zai kai ki. Bai jira cewar ta bai miƙe ya nufi bathroom ɗinsa. Ta yi tsaki ta juya ta fice daga ɗakin. A ranar dai a falo suka ini da Amisha suna ta hiransu, bata je makarantar ba, duk da hankalinta yana gun kallon da take. Shi kan Khalil yana sama. Har suka yi azahar bata ga ya sauko ba, ya tafi masallaci. Samun kanta ta da ce ma Amisha baki dubo mijinki ba fa Khadija. Ta ce Amisha da take cin abinci ta ce gwara ma ke in kin je ba lallai ne ya gwale ki ba. Ɗazu da na shiga ma ce min yayi ina fa damunsa, bacci zai yi. Hashinan ta taɓe baki ta ce ya ce shi ɗin ya ce miki haka? To ke ma da ya ce miki haka da kike matan shi, bare ni karan kaɗa miya. Har aka yi la'asar dai ba su ga ya fito falo ba. Amisha na zaune, Ashinan na kallo tana danna waya. 4:30 Amisha ta miƙe ta ce to bari na ɗora girki. Ashina ta ce okay. Ta shige kicin. Ashina ta miƙe da sauri ta haura sama falonsa ta shiga ta ƙariso bedroom ɗinsa. A kwance ta same shi ya lulluɓu da bargo har kansa.
Ta daɗe a tsaye a kansa tana kallon su, daga bisani ta ƙarisa kan gadon ta durƙusa a gefen shi tana kallon sa. Yace ta yaye bargon ta a hankali, suka yi ido huɗu da shi. Ta miƙe da sauri za ta bar wajen, ya jawo ta ta faɗo jikin shi sosai. Jikin shi yayi zafi ba kaɗan ba. Rungumar ta yi ta limshe ido, ta yi lamo ta kwanta luf a jikinsa ita ma. Ganin bai ƙyale ta ba ne yasa ta janye jikinta a hankali daga nasa, ta miƙe zaune, amma ta kasa kallon cikin idonsa. Murya can ƙasa ta ce, "Ka sha maganin ne?" Girgiza mata kai yayi. Ta miƙe da sauri ta nufi gaban madubin ta ɗauko maganin ta shiga balle su kamar yadda Najib ɗin ya ce mata ta yi. Firij ta buɗe ta ɗauko ruwa da kofi, sannan ta kawo ta buɗe ruwan ta miƙa mishi ta zuba. Ta ƙariso kusa da shi ta durƙusa ta miƙa masa. Da ƙyar ya karɓa ya zuba maganin a baki, sannan ya kora da ruwa. Miƙewa ta ta ɗauki ledan maganin ta nufi gaban madubi da shi za ta ajiye takardar da take ɗazu. Idan ta ya sake tozali da ita, haka kawai ta ji tana son ganin me a cikin takardar aka ninke. Ta ɗauka ta shiga warwarewa har sai ta gama, sannan idon ta ya sauko akan guntun fefan da yake wurin wadda sunanta yake wurin a rubuce akan aka. Ta fara karatu. Muryar Khalil ta ji ya ce, "Menene wannan?" Ta juya ta kalle shi ta maida dubanta kan takardar. "Ni Ibrahim Khalil MD na sake ki Fatima saki ɗaya, saki biyu har saki uku. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ma'assalam." Komai nata sai da ya tsaya lokaci ɗaya. Maimaita abin da ta gani a rubuce ta ci gaba da yi, ta maimaita ya fi sau 10. Miƙewa ta ga Khalil yayi ya nufo inda take, ganin ba ta da amsar tambayarsa ne, shi dai ya san bai ajiye takarda a wurin ba. Ta juya da sauri ta fice daga ɗakin, da gudu ta afka ɗakin ta tana kuka tana mai da numfashi. Kuka ya ƙwace mata tana kallon takardar, na farin ciki ne ko na baƙin ciki ne, kasa tantancewa ta yi. Hawayenta suka shiga zubowa, tana gogewa tana murmushi tana kuka da wasu sababbin hawaye da suke sauko mata. Wannan kenan daga littafin Dr. Khalil, littafi na biyar muke har yanzu. Kun ji inda labari ya juye da yadda komai ya fara rikicewa. Da sauri Ashna ta bar jikin kofan jin yana bubbugawa, ta buɗe handbag ɗinta ta saka takardan a ciki ta shige bathroom. Komawa Khalil ya bedroom ɗinsa ya ɗauko safiya ke ɗinsa ya dawo ya buɗe ƙofar ɗimbin ko ina ya yi da kallo, sannan ya nufi bathroom inda yake jin shi ma a rufe daga ciki. Ta ce, "Wai meye ne haka? Ni fa ka ƙyale ni, wanka zan yi." Bai ce mata komai ba, ya jinginu da jikin bango kusa da ƙofar bayan. Duk da jirin da yake ji yana gani, ya kusa minti 15 a tsaye a wajen ta ki fitowa. Ita dai babu abin da take sai hawaye, ta rasa meye ma kukan me ta tsaya yi ne. Jin shirun yayi yawa ne yasa ta buɗe ƙofar bayan a hankali ta fito, don a tunaninta ya bar ɗakin. Ba ƙaramin ƙara ta sa ba da ta gan shi. Ta juya da sauri za ta koma, ya sauri riƙe ta ya rungume ta lokaci da suke masa kuka ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya ƙi ya sake ta, yana kallon ta ya ce, "Me kika ɗauka a durowa na? Ina yake?" Ta haɗa rai har lokacin tana kiciniyar ƙwace kanta, ta ce, "Da Allah ne fa ka sake ni, ban ɗauki komai ba." Kallon cikin idon ta ya tsaya yi, ta ɗauke kanta da sauri, ya sake ta a hankali ya juya ya fice daga ɗakin. Ta bisa da kallo sannan ta sulale ƙasan ɗakin ta shiga rusa kuka kamar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwa. Har kusan 6 Ashna bata miƙe daga inda take ba, sai dai tana nan tana kukanta. Sai da ta fara jin kiraye-kirayen sallar magariba ta miƙe da ƙyar ta nufi bathroom ta wanke fuskanta, ta zo ta zauna gefen gado. Duk da ta rasa abin da yake damunta, tunanin me take, tana ji an tada sallah ta miƙe da sauri ta cire hijabinta ta ɗauko handbag ɗinta ta nufi ƙofa. A hankali ta tura ta fita ta sauko ƙasa. Babu kowa a falo, wannan ne ya bata damar fita da sauri. Gate ɗin a rufe yake, babu wani mai gadi a nan, ta san duk suna masallaci suna sallah. Ta buɗe gate ɗin da sauri ta fice, sauri sauri gudu gudu ta yi bakin titi ta tsaida a daidaita ta shiga ta gaya masa inda za ta kai. 7 da kusan rabi ta je ƙofar gidansu ta fiddo da kuɗinsa ta miƙa masa, sannan ta nufi gate ɗinsu. A sanye ta ƙarisa cikin gidan tana kallon motar abbanta da ke fake. A hankali ta tura ƙofar falon su ta shiga, bata samu kowa a falon ba. Ta nufi sama da sauri ta buɗe ɗakin mom ɗinta ta shiga. A zaune ta same ta akan darduma. Ta yi tafi. Kuka Ashna ta shiga rerawa a hankali tana tunanin yadda iyayenta za su ɗauki zancen da ta kawo musu. Khalil kuma yana dawowa daga masallaci je ɗakin Ashnat, bai same ta ciki ba. Ya nufi bathroom, nan ma bata nan. Fitowa ya je ɗakin Amisha ya same ta zaune kan darduma, ya ce, "Fatima fa?" Amisha ta ce, "Tun da ta hau sama ɗazu Tana ɗakin ta. Ya juya ya fice daga ɗakin, babu inda bai duba ba a gidan, babu alamar Ashina. Hankalinsa ya mugun tashi, to ina ta tafi a daren nan? Masu gadi suka ce ba su ganta ba. Sama ya koma ya ɗauki makullin motarsa ya sauko, ya rasa inda zai je neman ta. Lokaci ɗaya shiga tunano takardar me ta gani ɗazu ta ɗauka ta ƙi ta basa. Gidansu ya nufa kawai ya soma. A nan ya isa ƙofar gidansu, ya fito ya nufi gun masu gadi. Bayan sun gaisa, tambayar sa ko Ashina ta zo, ya ce eh, ta zo. Sai da ya fara sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, to kamin magana da ita da Allah. Mai gadi ya nufi gida. Abba ya buɗe ƙofa kenan yana kallon mai gadi ya ce, ya aka yi ne Musa? Mai gadi ya ce, wai mai gidan Fatima ne yake jiranta a waje. Abba ya ce, wace Fatima? Mai gadi ya ce, Fatima da juyawa Abba ya nufi sama ya buɗe ƙofar falo. Fiskar Momi a ɗaure ce, mai yarinyar nan ta zo a gidan nan yau ba tare da sani na ba? Momi ta haɗa rai ta ce, ban gane me ta zo yi ba. Faɗa sosai Abba ya shiga ya ce, to ta zo ta fice, ga mijinta nan yana jiranta a waje. Ashina duk jikinta babu inda baya rawa, ta shiga cewa Abba a hankali, ta san dole za ta faɗa musu me ya dawo da ita gida. Miƙewa ta tun daga da ta ga ya shigo, da sauri ta ɗauki hijabin da ta sa, takardar nan da ta gani, ta fito a sanye domin zuwa jin me ke tafi da Khalil yanzu kuma. Yana tsaye jikin motarsa. In ta fito daga bakin gate ɗin su, kallon ta kawai yake. Ta ƙariso inda yake sannan ta rungume hannayenta, fuskan nan nata a ɗaure, ta ce, ina jin ka. Kallon ta kawai yake har lokacin ya rasa me zai ce mata. Ganin haka yasa ta ce, idan baka da abin cewa zan koma cikin gida, please. Hankali a hankali ta ji ya ce, menene ne muke ne Fatima? Ta ɗaga kai tana kallon sa domin bata sanya ma ya san sunanta ba. Sun koyar da kanta ta da sauri domin kar ya ga hawayen da ke taruwa a idanunta. Ta ce, me kuwa kai mini? Baka min komai ba. Shiru ta ji yayi, bai ce komai ba. Haka yasa ta fashe da kuka sosai, ta miƙa masa takardar hannunta, ya karɓa yana kallon takardar. A cikin sakonnin da ba su wuce 15 ba ya karanta takardar ɗin. Lokaci ɗaya komai nasa ya tsaya, ya kasa tuna komai. Takardar da ke hannunsa ya faɗi yana furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta ɗauki takardar ta sha are hawayen fuskanta. Lokaci ɗaya tana murmushi ta ce, na yi matuƙar farin ciki saboda wannan abin da kai mini. Na yi matuƙar farin ciki da na ga wannan takarda. Dama baka so na bana. Kafin ta ƙarisa maganar kawai kuka ya ƙwace mata saboda kuka da ya ci ƙarfinta bata ƙarisa ba. Da ƙyar Khalil ya buɗe baki ya mata magana. Muryarsa ya yi nauyi can ƙasa ya ce mata, wallahi sun matallahi ba ni na rubuta takardar nan ba Fatima, ban san da ita ba. Da sauri ta juya ta nufi gate ɗin su, kiranta ya shiga yi domin kansa. Binta ya har cikin gida ta shige gate ɗin, haɗe kansa ya yi da wurin ya ce mata, ni fa ban sani ba, waye ya yi mini haka? Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonsa. Ashina na shiga falo ta nufi su Abba, jikinta babu ƙwari, riƙe da takarda a hannunta. Zaune ta same su da Momi. Durƙusawa ta yi tsakiyar falon ta mai da hawaye da ke neman zubo mata tana kallon iyayenta. Kasa daurewa ta yi ta fashe musu da kuka sosai. Kallonta kawai iyayen nan nata suke yi. Momi ne ta yi ƙarfin halin tambayar ta lafiya. Shi dai Abba bai ce komai ba, sai kallonta kawai yake. Kasa cewa komai ta yi. Ashnat miƙewa ta yi ta nufi inda Momi take tana kallon takardar hannunta ta karɓa. Momi ta gama karanta takardar nan ta juya sanye tana kallon mai gidanta. Abba ya murmushi ya ce, ya sako ta kenan ko? That is good. Momi ta ɗauke kanta tana ƙoƙarin mai da hawayen idanunta. Ashina kuwa tana gefe. Momi ta kama ta suka yi sama tana mata tambayoyin da take mata. Hakan ne sa Momi bata sake ce mata komai ba, ta miƙe a sanye ta fice daga ɗakin. Da ta koma falo bata tarar da mai gidan nata ba, haka yasa ta nufi bedroom ɗinsa. Ta same shi a zaune yana danna laptop. Ya ɗaga kai yana kallon ta yace, yanzu abin da nake so da ku shine ku tabbatar ita ɗaya take. Idan har tana da juna biyu to ba za ta zauna mini a gidana ba. Ina ganin ta, ina ganin takaici. Cikin fushi ta ce, hala tana da wani gidan uban ne bayan wannan gidan ko? Me yasa kake abu irin na yara ne da girman ka? In tana da shi sai ka faɗa mini na kai ta in akwai wani gidan. Cikin kuka take magana. Abba ya ce, ni dai na gaya muku ku tabbatar ita kaɗai ce. Ikon Allah. A gefe guda kuwa kariyar Allah ne kaɗai ya kai Khalil gidansu wajen ƙarfe 10:30. Khalil ya nufi cikin gida a birkice, ya gaishe a birkice ba kaɗan ba, ba tare da ya ma san mai gadin da yake gaishe shi ba. Babu kowa a falo. Ya nufi ɗakin mam ɗinsa da sauri, ya same ta tana shirin kwanciya. Da mamaki take kallon sa, ta kalli agogo. Ganin yanayinsa da yadda yake da ya ruɗar da ita, ta fi kowa sanin ɗanta. Ya zauna gefen gadonta tare da dafe kansa. Ta ƙariso da sauri tana kallon sa, me ya faru Khalil? Ya ɗago kai yana kallon ta, bai ce komai ba.
Sai ga hawaye. Ummi duk ta ruɗe, ta zauna gefensa ta ce, "Okay my son, talk to me, me yake faruwa? Me ya faru, my son?" Da ƙyar ya iya buɗan baki ya ga mata umminsa abin da ya faru. Ya ƙarishe maganarsa cikin wani irin tashin hankali, zai fashe mata da kuka, ya ce, "Don Allah Momi, ki taimake ni, ba ni na rubuta takardar nan ba, ban san da shi ba." Still Ummi tana ta kallonsa da mugun mamaki. Khalil ya sauko ya durƙusa gabanta ya fara mata kuka, ya riƙe kafafunta, "Ummi, help me. Idan Fatima ta nuna ma iyayenta wannan takarda, na san komai ya zo ƙarshe." Duk da kanta ya gama ɗaurewa ta ce, "Allah kenan, ikon Allah. To kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka my son, insha Allahu Allah na tare da mai gaskiya. Yanzu tashi mu je gun abbanka mu yi masa bayani, gobe sai mu tafi can gidan da kai." Washe gari da safe har gida Abba ya kira likita ya gwada Ashna ko tana da juna biyu. Likita ya gama gwaje-gwajen sai ya ce babu komai. Ita dai babu abin da take sai hawaye, duk ta rasa me yake mata daɗi a duniyan nan. Bayan likita ya tafi, Abba ya samo mai ta kira masa ita. Ta sauko ƙasa a sanye, ta durƙusa a falo tana kallon Abban, ta ce, "Abba, gane." Ya ce mai da hankalinsa kanta yana kallonta da kyau, ya ce, "Ina kika san mutumin nan? Kar ki kuskura ki mini ƙarya." Hawaye ne ya shiga bin kuncinta, ta juya tana kallon mominta da take kallonta a sanye, ta shiga gaya musu abubuwan da ya haɗa ta da Khalil har ya aure ta. Ba abin da ta ɓoye musu, har zaman da suka yi har izuwa jiya da ta ga takarda a durowansa. Abba ya murmushi ya ce, "Wonderful, that is good. You see, duk abubuwan nan da ya faru ya faru ne sakamakon rashin biyayya da baki ma iyayenki ba, amma na ji daɗi da haka ya faru. Yanzu kin koyi darasi a rayuwa. Don haka ina so ki sani zan mayar da hankali a kanki, za ki mai da hankalinki a karatu, sai ki mai da shi. Kuka ta yi sosai, daga ita har shi babu wanda ya sake ce wani abu. Ta gane dalilin kukanta. Abba ya ɗauki wayar sai ya kira wani abokinsa mai babban motar ɗaukan kaya, ya ce a je a kwaso masa kayan. Da sauri Ashina ta ɗaga kai tana kallon sa, kukan da take ne ya ƙaru. Abba ya ce, "Ban ce ki mini kuka ba, ki tashi ki bani waje. Idan ke kika zalunce shi, Allah na gani, in kuma shi zalunce ki, Allah zai bi miki haƙƙinki. Za mu yi magana. Sai ki mayar da hankalinki akan karatu, in kika ga dama kuma ki abin da kika so. Ga ƴar uwanki nan ta yi nisa." Da ƙyar ta miƙe, jikinta na rawa, ta nufi sama ta faɗa kan gado ta ringa rusa kuka kamar ranta zai fita. Wadda ni dai ɗan Hamza ban san kukan me take yi ba. Farin ciki, baƙin ciki, rabuwa da mijinta ne, ko kuma za ta haɗu da masoyinta ne, oho. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, ƙarfe 11 da mintuna, Alhaji Muhammad, mahaifin Khalil, da wasu da abokanansa suka iso. Shi kansa Khalil ɗin sun zo gidan su Ashna. Haka kawai gaban Khalil ke faɗuwa. Abban sai fito da sauran abokanansa biyu da ƙaninsa, yana kallon Khalil ya ce, "To ai sai ka fito. Ka makale a mota sai ka ce wanda aka riƙe ka." Ya girgiza kansa da ƙyar ya ce, "Ba na son shiga, Abba." Abokin abban sai ce, "Ka ji shashanci, to mu kuma muka je me za mu ce? Ka fito mu shiga ayi abin da ya dace, my friend." Da ƙyar Khalil ya iya fitowa daga motarsa. Iyayensa suka nufi gun mai gadi da ke zaune bakin gate yana biye da su a baya. Ganin abbansa ne ya tambaye sa mai gidan na ciki. Bayan sun gaisa da mai gadin, ya amsa da yana nan, ya ce musu ai musu sallama da shi. Ba ɗauki lokaci ba mai gadi ya dawo ya ba su izinin shiga. Aka yi musu maraba har falon Abba. Abba da ke zaune ya miƙe ganin bakin nan nasa, ya tarbe su yadda ya kamata. Tsab ya gane su barin da ma da ya ga Khalil. Khalil kam kasa kallon sa ya kansa a ƙasa ya gaishe shi. Abba ya amsa ba yabo ba fallasa. Sannan Khalil ya zauna kansa na ƙasa a gefen Abba. Bayan an gama gaisawa, abokin daɗin Khalil, wato Alhaji Umar, yana kallon Abban Fatima ya ce, "To ba dai wani abu ne ya kawo mu nan ba, illa mun zo ne akan mu ba da haƙuri, ko kuma in ce biko akan abin da ka gani, Alhaji. Duk da dai shi dai yaro ya ce ba shi ya yi sakin nan ba, don bai saki matan shi ba. Zancen dai gashi nan kamar wasan yara. Mu ma kanmu dai muna tunanin ta yadda za mu ma bayani, domin ba mu taɓa jin inda mutum zai ce shi ya saki matarsa daga baya ce bai sake ta ba, bayan ga takarda a ɗakinsa. To mu dai yanzu muna roƙon afuwa da a dubi girman Allah, a yi haƙuri, a dubi lamarin a mai da ita." Abba da tunda suka fara zancen yake kallon su da mamaki, ya yi saurin katse shi ta hanyar cewa, "Dama ana saki uku ne a kuma mai da mace ɗakin ta? Ban sani ba." Shiru suka yi suna kallon sa. Alhaji Umar ya kalli Khalil da sauri ya ce, "Saki uku dama ka mata, Khalil?" Shiru ya bai ce komai ba. Da ka gansa ka san baya cikin hayyacinsa. Abba ya tsaki ya ce, "Amma kai mutumin banza ne, shashashawawa. Ka san saki uku kai mata shine zaka sa mu kwaso jiki kamar wasu ƙananan yara Da kamar da mu sai ka ce a wasan yara. Ya buɗe baki kamar zai kuka ya ce, "Abba, ba ni ba ne, ni ban saki matata ba, ban sake ta ba." Ɗaya daga cikin abokan Abba, Abban Khalil, ya ce, "To ai in har lokaci ya yi saki uku saki ɗaya, idan har lokaci ɗaya ya saki ukun nan, to a addinin Musulunci bai haɗu ba, za a ɗauki ɗaya ne a bi shi da hukunci." Abban Ashina da ya murmushi ya ce, "Idan ma ka ce ka sake ta saki ɗaya, saki biyu, saki uku, to saki uku kenan gaba ɗaya, ko ba haka yake ba?" Kai kawai suka gyaɗa masa. Abban Ashina ya ce, "To haka dai ya rubuta a takarda." Khalil ya dafe kansa yana ganin wani irin jiri da yake ɗibansa daga zaune ya cika idonsa. Abba ya sauke ajiyar zuciya yana duban Abban Ashinar ya ce, "Ina takardan yake?" Alhaji ya ce, "To za mu iya ganin sa?" Ya miƙe je sama. Alhaji Umar ya juya yana kallon Khalil ya ce, "Kaga, kar ka mai da mu ƙananan mutane a nan fa Khalil, kana shaye-shaye ne?" A raunane Khalil ya ce, "Wallahi, wallahi Abba, ba ni na rubuta takardar nan ba, ban saki matata ba, ku yarda da ni." Duk suka yi shiru ana tunani, suna kallon sa, kowa ya rasa tunanin da zai yi. Abba ya sauko riƙe da takarda ya miƙa musu, ya koma ya warware takardan. Daɗin Khalil ya duba lokaci ɗaya juya yana kallon Khalil da mamaki a fuskansa ya ce, "Daure, waye wannan rubutun? Ai rubutun ka ne." Khalil ya zaro ido yana kallon gabansa, yana masa wani mugun faɗuwa, yana kallon takardar nan ya ɗauka da sauri, domin ko kaɗan shi bai lura ma da rubutunsa ba ne a wurin ranar da Ashinar ta ba. Sai ya sake duba takardar da kyau, wani irin shokin ya shige shi. Abba tuni ya rasa nutsuwa, ransa ya mugun ɓaci, ya ce, "Lallai ka mai da mu mahaukaci, kai ma ka cika mahaukaci. Karkar yana mana wayo ana kaga mun yi maka kama da ƙananan yara ne ko masu marasa sanin ciwon kansu? Be careful." Miƙewa ya fusace yana kallon abokanan sai ce, "Please, ku tashi mu tafi, kai kuma Alhaji kai haƙuri." Khalil ya rikice musu ya dinka rantse-rantse, shi fa bai rubuta takardar nan ba, ya zama dole ne a tattauna a san me za a yi. Abban Ashina da ya murmushe ce, "To shikenan, ko da sake ɗayan ku, ko da sake ɗaya ma, ban ga dalilin da zan bari ta koma gidansa ba, sai dai mu je duk inda za mu je. Ku bani lokaci ku saurari abin da ya sa na yi wannan furuci tukunna, ba wai cin fuska ba ne." Komawa Abban Khalil ya zauna, Abba ya shiga musu bayani a nitse yadda aka yi Khalil ya auri Fatima, ya ƙara musu da bayanin zaman da suka yi. Abba ya miƙe yana murmushi ya ce, "Hakan daidai ne, kuma alhamdulillah da takardan ta fito, Allah ya yi mata sakayya." Sallama suka yi suka fice daga gaba ɗaya, dukkaninsu suna zancen bai musu daɗi ba, suka bar Khalil a zaune. Da kirma ya iso gida a motarsa, yana ganin double double, komai bibbiyu yake ganinsa. Yana zuwa gida ya tarar da umminsa da take falo a ruɗe. Yanayin da ta ga ɗanta ne ya sa ta shiga wani irin yanayi, ya zube gabanta, kuka yake tamkar ƙaramin yaro. "Ba ku je ba ne?" Ɗaura kansa ya akan cinyar mominsa, hawaye yana zubowa, ta ce, "Ka gaya mini mana, ya kuka yi?" Kasa ce mata komai ya haka yasa ta ɗago shi suka nufi sama, ta shiga wurin mai gidan nata inda ya kwanta gefensa. Ba a ɗauki lokaci ba kuwa bacci ya ɗauke shi. Shiru tai tana kallon sa, ta san jiya bai samu bacci ba, a ɗakin ta ma ya kwana a zaune. Komawa falo tai ta ci gaba da abin da take. Wajen azahar Khalil ya tashi, sai dai umminsa ta tilasta ya ci abinci, ya sha magani, ya sallah. Tana zaune a gefensa, bayan ya idar da sallah ne ta ce, "Gaya mini ya aka yi, my son?" A sanye can ƙasa ya ce mata, "Ba babu ma abin da aka yi, komai ya wargaje, domin rubutun da aka yi nan rubutuna ne a jiki, babu wadda zai yarda da hakan." Kasa ci gaba da ya bayanin ɗin dalilin muryarsa da ya tokare ya kasa fita. Lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa, ya girgiza kai ya ce, "I don't think ba zan yi ba, zai yiwu ba Umma, ba na jin zan iya rayuwa muddin babu Fatima." Hawaye ne ya zubo a idanunsa. Ummi hankalinta a tashi ta ce, "Wai wa kake tunanin zai maka haka?" To shiru Khalil ya ma rasa me zai ce, yana nazari. Daga sannan ya miƙe ce, "Amisha, a duniya Amisha ita kaɗai ta iya kalar rubutuna, ita ce kaɗai nake rubutu ta yi daidai da rubutuna." Take miƙe ya ɗauki ta makullin motar shi da sauri ya fice daga ɗakin Ummi. Ta bi shi tana kiransa, "Kar fa ka je kai wani shirmen kuma." Ya figi mota yana danna horn, aka buɗe masa gida ya shige gida. A waje Khalil ya yi fakin, bai ma ko saurari masu gadi ba, ya nufi gida da sauri. Ya hauro sama, fiskan nan nashi babu alamar rahama, ya buɗe ƙofar. Amisha zaune ya same ta a gaban madubi, idan ta jajir, ganin ta ci kuka ne ya rufe ta.
Da faɗa ya figo ta lokaci ɗaya, sai da ya watsa mata tagwayen maruka lafiyayyu yana hoce ce, "Ke kika rubuta takardar saki kika ajiye a ɗakina don Fatima ta gani? Ki faɗa mini gaskiya, me na miki a rayuwa da zaki min haka? Duk halaccin da na yi miki na aure ki, duk da bana son ki, shine zaki min wannan ƙazamin aiki? Shine sakamako na? I know, na sani uwarki ce za ta saka ki saboda kwanaki 3 da ta zo gidan nan komai za ta yi." Cikin tsawa yake maganar shi ɗaya kuma ya sake watsa mata wani mari haɗe da buga ta da bango. Ya hakan ta ji zafin sosai. Cikin kuka muryar ta baya iya fitowa take cewa, "Ban gane me kake nufi ba Kalli. Ta yaya za a yi na maka haka? Me yasa za ka riƙa duka na?" Bata rufe baki ba ya shaƙe ta. Ba ƙaramin wahala ta sha ba a ranar, domin dukan fitan hankali ya mata. Duk ya zama kamar wani mahaukaci ya fita daga gidan. Ashna na zaune a ɗakin su ta jinginu da gado. Ashfat kuwa tana gefe sai hiran fim ɗin da suke kallo take yi. Ko kaɗan bata san me yar uwanta take cewa ba, ta yi zurfi a tunanin da take yi. Ashfat ne ta dafa kafaɗar ta, ta ji ta kira ta ya fi sau uku, bata san me take ba. A tsorace ta dawo daga tunanin da take, ta ce, "Me kike tunani ne? Me kika ce?" Ashfat ta ce, "Haba sister, tunanin me kike haka ne? Me yake damun ki? Kin dawo cikin mu yanzu, ya kamata ki dawo farin ciki. What is your problem? Please tell me." Ashna ta kirkiro murmushi ta ce, "Nothing sister, just think of my past." Ashna ta ce, "Haba dan Allah, forget that, please forget it. Ko baki yi farin cikin dawowa cikin mu ba ne?" Ashna ta yi murmushi ta ce, "I'm very happy, sister." Ashfat ta ce, "To bana so na ƙara ganin ki cikin wani irin yanayi." Ta gyaɗa mata kai kawai. A daidai nan ne wayar Ashna ta shiga vibrate. Ashfat ta miƙa mata in ta ƙara ta karɓa a sanye tana kallon screen ɗin. Usman ta gani, ta miƙe. Ashfat ta ce, "Ki ce masa ina wanka, bana cikin yanayin da zan yi magana." Ta karɓa ta yi yadda ta ce mata, sannan suka yi sallama suka ta ajiye wayar. Ta dubi Ashfat ta ce mata, "Har an kawo kayan nawa ne?" Ashfat ta ce, "Wai masu gadi ba su bari a ɗiba ba saboda mai gidan baya nan." Ashna bata ce komai ba. Ashfat ta ce, "Wai Abba ya ce mu je ki gaida inna anjima." Kai kawai ta gyaɗa mata. Aka buɗe ƙofar ɗakin, Momi ta shigo tana kallon su ta ce, "Abincin waye har yanzu a kicin?" Ashfat ta ce, "Ina Ashna ne, wai bata jin yunwa." Momi ta haɗare tana kallon ta ta ce, "Wai wani abu ne yake damun ki kam? Ina sane fa da ke da safe ma baki break ba." Miƙewa Ashna ta tana ƙoƙarin murmushi na dole. "Kallo muke yi Momi, shi yasa ban ji yunwa ba." Ta bi ta gefen Momi, ta bi ta ta fita. Momi ta bi ta da kallo, sannan ta juya tana kallon Ashfat ta ce, "Wai me ta ce miki ne yake damunta?" Ashfat ta ce, "Yanzu ni ma na gama tambayar ta, kawai ta ce mini wai kewa ne, tana tuno rayuwarta na baya." Momi ta ce, "Babu komai, za mu san me." Ashna kuwa ta sauko ƙasa ta nufi kicin ta ɗauki abincinta wadda ya kusan awa 4 a ajiye, har ma an kusa gama na dare. Binta ta yi da kallo, abbanta yana nan. Ta nufi kicin ɗin nan riƙe da abincin ta koma sama. Ya kira ta a sanye ta ƙariso falon ta duka tana kallon sa. Ya ajiye remote ɗin hannunsa yana kallon ta. "Kin ci abincin ne?" "A'a Abba, daga bacci na tashi." "Gobe ki shirya, direba zai kai ki school. Kun kusa fara jarabawa?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, next week za mu fara, amma yanzu sai upper week." Ya ce, "Shi kenan, ki ci gaba da karatu, an wuce ki sosai, so you have to work hard to meet up." Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Insha Allahu Abba." Miƙewa ta ta ɗauki plate ɗin abincin ta nufi sama. Khalil na komawa gida ya shiga bedroom ɗinsa, ya sa key ya shiga neman layin Nazib. Bugu ɗaya ya ɗaga. A raunane Khalil ya gaya masa, "I need you, please, ka zo yanzu." Bai jira cewarsa ba ya kashe wayarsa ya dafe kansa wadda ke juyawa. "Babu abin da zan ci gaba da ce maka, ce miki wadda ya wuce. Allah Ubangiji ya ƙara haƙuri. Banza kawai ba ta yi halina ba. Me gare ki? Me a Khalil ɗin da har kika nace masa zai nemi kashe mana ke? Ai sai na ga uban da ya tsaya ma Khalil a garin nan, zan san na ɗauki matakin haka, zai san ya taɓa min ya, sai inda ƙarfi na ya ƙare." Cewar mahaifiyar Amisha kenan, wadda ta zo ta samu Amisha a kwance, babu abin da take furtawa sai "Wayyo Allah na." Alhaji Muktar da yake zaune sai girgiza ƙafa yake yi, shi ma fuskan nan nasa a ɗaure yake. Ya ɗauki wayar sai fice daga ɗakin. Najib shiru yana kallon Khalil. Bayan ya gama bayaninsa, Khalil ya dafe kansa, lokaci ɗaya hawa yake biyowa ya ce, "Please don't be surprised, my friend. Ni kaina na san na kamu da son Fatima da daɗewa. Please and please help me.
Give me a solution to this problem, I beg you. Dafa sana Najib a hankali ya ce, "It's okay, my friend. To ba ni address ɗin su Fatima. Zan ga me ya kamata a yi." Nan ya ba su address ɗin su Ashnat. Najib ya kofe a wayarsa sannan ya ce, "Amma dai me yasa zaka zargi Amisha har ka dake ta? Idan ba ita bace ba fa?" Khalil ya ce, "Don't tell me that. Ita kaɗai ta iya kalar rubutuna a duniyan nan, sannan bayan ita babu mai shiga mini ɗaki. To waye kuma? Mu nawa ne a gidan da zaka ce min ba zan zarge ta ba? Kwanaki 5 fa ba a yi da zuwan uwarta gidan nan ba, abubuwa da dama suka faru. To waye san idan ba ita ta sata ba, waye sata?" Najib ya miƙe yana kallon abokinsa ya ce, "To kar ka damu, kwantar da hankalinka, gobe zan tafi gidan su Fatima." A gefe guda kuwa Najib ne ya sallama ya fito. Khalil ya faɗo kan gadon sa ya rintsa ido, duk juyin duniyan nan da zai zafi yake ji. Ashina komai nata kaɗai yana mata yawo akan. Nan da nan kawai sai ya ji kamar zazzaɓi zai rufe shi. Ƙarfe 6 saura na yamma, abban Khalil ya shigo gida ya nufi ɗakin ummarsa, fuska a ɗaure yana kallon ta ya ce, "Ina Ibrahim?" Kamar ba za ta ce komai ba ta sai dai kawai, "Me ya faru?" Cikin tsawa ya ce mata, "Ina Ibrahim?" Bai rufe baki ba Khalil ya shigo ɗakin kamar mara lafiya a sanye ya ce, "Gani, abba." Kallon sa ya tsaya yi, ganin yanayin yadda ya rame lokaci ɗaya ya fita hayyacinsa. Abba ya juya yana kallon sa ya ce, "Don uwarka, kai wani irin shashashan ɗan giya ne?" Khalil ya shiru bai ce komai ba. Abba ya daka masa tsawa ce, "Ka faɗa mini me yarinyar mutane ta yi maka ka je za ka kashe ta?" Faɗa Abba ya masa sosai kamar zai dake shi. Khalil ya ce, "Ba haka ba ne, ummi." Abba ya gaji dan kansa ya juya ya fice a hankali. Khalil ya ɗaga kai ya kalli mom ɗinsa ya juya ya fice daga ɗakin. Yana shiga ɗakinsa minti 10 kiran dad ɗin Amisha ya shigo wayarsa, kamar ba zai ɗaga ba ya ɗaga ya masa sallama ba tare da ya amsa sallamar ba ya ce, "Ka zo gida ka same ni." Bai jira abin da Khalil zai ce ba, shi ma ya kashe wayar shi. Sai da aka ji sallar magariba ana fita sallah sannan ya samu umminsa ya ce, "Zan fita." Sannan ya kama hanyar gidansu Amisha. Yana zuwa ya samu iyayen nan nata a falo, yanayin yayunta maza duka suna nan, abbanta kaɗai ya amsa gaisuwarsa. Ya zauna yana kallon abban nan nata ba daidai bai ce komai ba. Alhaji Muktar ya ce, "Wato abin da zaka biya mu da shi kenan, Khalil, daidai ne." Takarda da biro ya jefo masa ya ce, "Ka bani takardan sakin yata yanzu, ɗauki takardan nan in ka bani sakinta." Ya gama rubutun da yake ya ɗauka harsuna ya miƙa masa, ya karɓa ya duba abubuwan da yake gani kamar yadda ya rubuta: "Ni Muhammad Khalil, ni Ibrahim Muhammad Khalil, na saki Khadija saki ɗaya." Alhaji Muktar ya murmushi ya ɗauki takardan ya rubutu ya sainin sannan ya miƙa wa Khalil. Ya karɓa ya duba rubutun nan sak ya gani, miƙewa ya yi ya ci kurkuɗe takardan ya jefar, sannan ya ce, "Sai da safe." Sannan ya juya ya fice daga gidan. Murmushi mum ɗin Amisha ta ce, "Duk inda zaka je neman aiki ka samu, a matsayinka ka rasa kenan, tunda kai shashasha ne mahaukaci. Me a gare ka da zaka wahalar min da yata?" Khalil yana shiga motarsa ya haɗa kai da steri, zuciyarsa na masa wani irin zogi. Tunda dai ya rasa Ashina, to komai ma yanzu ya rasa, ba damuwa. Wasu hawaye suka soma sauko masa, duk duniyan nan sai ya ji ta masa zafi, ta masa matsi, ya rasa ma me zai yi ya ji daɗi. Da ƙyar ya iya jan mota ya bar layin har ya kama hanyar gida, sai ya tunanin zuwa su layin su Ashinat ko Allah zai sa su haɗu. Yana shiga layin su, cikin ikon Allah ya ganta ita da Ashford sun dawo daga gidan Inna kenan. Fakin ya daga gefe fito da sauri ya nufo su. Kamshin turarensa kaɗai Ashinat ta ji ta juya da gudu ganinsa ta shige gida da sauri. Da mugun mamaki Ashford ke bin Ashina da kallo har ta shige gida. Ita ma kawai sai ta kwasa a guje. Juyawa ta yi domin ta ga me take yi wa gudu, suka yi ido huɗu da Khalil, ita ma sai ta ruga. Ya sauri ya kira ta ce, "Don darajan Annabi ki tsaya, sister." Kasa ci gaba ta yi da gudun, ta tsaya ta ja birki ba tare da ta juyo ba. Ya kariso inda take da sauri ya marairece mata ya ce, "Please ƙanwata, dan Allah ki taimakin ki ce Fatima ta sai haƙuri ta bani ko da minti 1 ne ta ji me zan faɗa mata. Ki taimake ni." Ta rasa abin cewa ta ce, "Shikenan, bari in je in mata magana." Da sauri ya ce, "Yauwa ƙanwata, na gode, don Allah ina jira." An ta gyaɗa masa kai ta nufi cikin gidansu. A ɗaki ta samu Ashinat kwance tana kuka. Ta ƙariso da mamaki tana kallon ta ce, "To me na kuka kuma? Kin gani ba na son haka. Dan me zaki dinga ɗaga mini hankali kamar wata mahaukaciya?" Tana ƙara tunzura ta ta fashe da wani kuka. Ashfat kuwa ta miƙe ta nemi gu ta zauna ta ce, "Damuwa dai ɗaya ce, da Allah Ashinat ki daina wannan kukan, ni bana son kukan na yana damuna.
Da ƙyar ta lallashe ta, ta yi shiru, sai kuma ta ce, ta tambaye ta a sanye, "Khalil ya tafi?" Ta yi shiru, ta ce, "Ya tafi." Komawa ta yi ta kwanta tare da limshe idanunta kamar mai shirin bacci. Ashford kuwa ta lulluɓe ta da bargo ta ce, "To ki baccinki." Ita ma bata koma ba. Washe gari da safe ya wuce da direba ya wuce da ita makaranta kamar yadda Abba ya ce. Ko kaɗan Ashna bata gaya ma ƙawayenta abin da yake damunta ba, kamar yadda ma ba su buƙaci sani ba. A gefe guda lecture ɗin su kawai suke yi. Ashna kuwa lecture ma ba fahimtar shi take ba kwata-kwata. Ƙarfe 3:30 suka ga lecture suka gama ɗauka. Ta ɗauki jakarta ba tare da ta jira ƙawayenta ba ta fito. Direbanta ta san at any time zai zo, tun da dai ta faɗa masa lokacin tashin su. Motar Usman ta hango, ta ɗauki kai da sauri har ya ganta, ya ƙariso inda take, sannan ya fito daga motar da damuwa ce, "Me yake faruwa ne ba ki ɗaga call na, Ashna?" Ta ce, "Ina wani irin yanayi ne, ba na son damuwa, kuma ina lecture ne, ta ya zan yi picking call ɗinka?" Shiru yana kallon ta, haka yasa ɗan sakiran ta ɗan sakiranta. "Lecture muke wallahi, kaga fitowa ta kenan." Ce, "Babu damuwa, ya kike a gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, yanzu za a zo ɗaukar ki ko?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Eh." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "To ki gaya mini lokacin da mijinki ke fita da safe." Kin ga sai na da sauri ta katse shi ta ce, "Ba na son wani surutu, kuma ba na so mu ɗauki lokaci da yawa. Ya bani takarda tun shekaran jiya, ina gidanmu." Da mugun mamaki Usman ke kallon ta ya ce, "Wow, you are serious? Lallai shine baki gaya min wannan labarin farin ciki ba." Da sauri ta ce, "Kaga sai mun yi waya, ga direba can ya zo." Bata jira cewar shi ba ta nufi gun motar gidansu da sauri. Ba ƙaramin farin cikin direban su ta yi ba, domin ko kaɗan ba ta son jin maganan Usman ma. Ƙarfe 4 da kusan rabi Ashford ta sauko. Ashford kuwa ta dawo inda ita ma direba ya ajiye ta a bakin gate ɗinsu. Daga ganinta ka san makaranta take. Najib da yake jirgin motarsa nesa da gidansu ya ƙaraso gurinta, sallama ya mata. Ta jo ta kalle su, wani irin kallo ta yi masa. Za ta shiga gida ya tsaya gabanta da sauri ya ce, "Ki saurara mana please, Fatima." Ashford ta yi tsaki ta ce, "Ni ba Fatima ba ce malam, ka bani hanya." Zai magana ko sai ga Fatima ta fito daga cikin motar da ya fakin a gefe, domin direba ya ce ba zai shiga ciki ba. Momi ta aike shi kasuwa. Ya juya Najib ya kalli Ashford, ya kalli Ashnat, ya sake juyawa ya kalle su duka da mugun mamaki. Kallo ɗaya Ashna ta yi masa ta ɗauke kai ta ƙariso za ta shiga gida. Ashford tuni ta har ta shige gida. Najib ya ce, "Haba Fatima." Juyowa ta tana kallon sa, sai kuma ta tsaya domin jin me zai ce. Ya ƙariso inda take da sauri. "Dama ku ‘yan biyu ne, ban sani ba." Juyawa ta yi za ta shige gida, ganin tambayar bai da ma'ana ya yi saurin cewa, "Ki saurare ni, Fatima." Ta juya tana kallon sa ta ce, "Kaga idan dai baka da abin cewa ka rabu da ni, domin bana son abba na ya ganni ana." Najib ya ce, "Okay, maganar da nake so mu yi tana da tsayi, in bari mana mu yi da daddare." Ta ɗaga kafa ta ce, "Allah ya kai mu." Ta shige gida. Ana sallar magariba ta sauko ƙasa ta samu mai gadin su ta ce, "Da Allah baba, zan yi bako kuma bana so abba na ya sani, an jima kaɗan zai zo, idan ya zo ka shigo, ba wai ka yi magana a yadda za a ji ba, ga nan ba ta kamin flashing, in ka kira ni a waya zan fito." Mai gadi ya ce, "Shi kenan." Ta bashi nambar ta ta koma cikin gida. Khalil yana kwance a ɗakinsa, idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Aka buɗe ƙofa, Najib ne ya buɗe ya shigo. Ya yi a hankali, a tunaninsa umminsa ce. Najib ya ƙariso ya zauna gefensa ya ce, "Ya aka yi, Khalil? Ummi ta ce tun safe ka ki cin komai." Khalil bai ce masa komai ba, ya ɗauki kai kawai. Najib ya shiru yana kallon abokinsa. Lokaci ɗaya wani tausayinsa ya shige sa, Najib ya dafe kansa. Bayan minti kusan 10 a haka ya ɗago yana kallon Khalil ya ce, "Kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, yanzu daga gidan su Fatima nake." Da sauri ya miƙe zaune yana kallon sa abin tausayi ya ce, "Are you serious, friend? Ka samu ganinta?" Ya ce, "Na samu ganinta, amma ta ce ba za ta iya tsayuwa ba, kar daɗinta ya zo ya same mu. Yanzu an jima da daddare za mu yi magana." Khalil ya kama hannunsa, lokaci ɗaya hawa ya cika idanunsa ya ce, "Ka taimake ni, wannan al'amari na rasa yadda za a yi, domin ba yadda za a yi kowa yadda da ni saboda rubutuna ne." Najib ya ce, "Kar ka damu, I will try my best, my friend. Na maka wannan alkawari, amma fa ba mai sauƙi ba ne lamarin, don haka kar ka damu." Miƙewa Najib ya fita ya karɓo abinci a gun Ummi, ya dawo ya ajiye masa ya ce, "Ga abinci, kar ka sa wannan, ka sa ma kanka ciwo." Sai da Najib ya da gaske Khalil ya ci cokali uku, nan ma da ƙyar ya ajiye sauran. Zuwa gobe ko kuma da daddare za mu ga abin da Alhaji Muktar zai.
Na tabbatar za mu ba shi haƙuri zai haƙura, don ba na jin daɗin zancen da nake jin nan. Khalil ya miƙe da ƙyar yana kallon sa, ya ce, "I'm going, no, I'm going." Yana kaiwa nan ya shige in bathroom. Ƙarfe 8 da kusan rabi Najib ya isa gidan su Fatima. Mai gadi ya yi yadda ta ce masa, ba a ɗauki lokaci ba ta fito ta nufi gun Najib da yake jingine jikin motarsa, ya kafa mata ido. Ta ƙariso tana rungume da hannunta ta ce, "Ina jin ka, Najib." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ki faɗa mini gaskiya Fatima, kin yi happy yanzu da Khalil ya sake ki?" Daga kai ta masa mugun kallo ta ce, "Wani irin tambaya ce wannan?" Najib ya shiru sannan ya ce, "Kafin ki ji abin da yake tafe da ni, sai kin an bani amsar gaskiya. Kin yi farin ciki da yanzu kika samu abin da kike so, tunda kowa ya rabu da kowa?" Ta ce, "Yes, I'm very happy. Me zai sa ba zan yi happy, ba zan yi farin ciki ba?" Kuka ta fashe da shi sosai. Najib ya shiru yana kallon ta, ta haɗa kanta da mota ta dinga kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. A hankali Najib ya ce, "Ƙarya kike Fatima, baki farin ciki da rabuwa da Khalil. Never, never. Domin na ga hakan a tare da ke." Ɗago kai ta tana kallon sa, har lokacin hawaye take. Najib ya shiru sannan ya ce, "Ba Khalil ne ya rubuta miki takardan saki ba, bai san da takardan ba." Ta taɓe baki ta ce, "Za ku je dai da munafurcin ku, kanku ake ji." A hankali ya ce, "Ni ban san da wannan ba." Najib ya murmushi ya ce, "Wallahi kuwa gaskiya nake gaya miki, ba Najib ba Khalil bane ya yi rubutun." Hasna ta yi shiru tana kallon sa ya ce, "Amisha, za ki iya tuna ranar da na gaya miki? Za ki iya tuna ranar da mominta ta zo?" Sai kallon Najib take a rikice, ta shiga gyaɗa masa kai ta ce, "To na tuna rana." Najib ya ce, "To shi kenan. Ita ta sa Amisha ta yi, domin a tunaninta Khalil ya fi son ki ne akan Amisha. Tuni ita ma yanzu ya sake ta." Hawaye Ashina take yi a sanye take kallon Najib ya gyaɗa mata kai. A hankali ya ce, "Kwarai kuwa, wallahi wallahi na rantse miki da girman Allah, billahi azim ba Khalil ne ya rubuta miki takardan saki ba. Kin ji dai, na rantse miki Fatima, yanzu haka yana can bai da lafiya. Iyayensa suna wani irin yanayi." Kuka Asna ta yi sosai, ta rasa me za ta ce. "Shikenan, ni zan koma, gobe da daddare zan dawo, zan faɗa miki yadda muka yi, ke ma sai ki faɗa min yadda kuka yi. Na san dai kin gane." Kai kawai ta ɗaga masa. Ya shiga motarsa, ita kuma ta nufi cikin gida jikinta a sanye. To wai me yasa ma ta damu da kanta, me yasa ta damu kanta haka ne bayan ta san ba san Khalil take ba? To me yasa take damun kanta? To ni dai dan Hamza ban san me yasa take damun kanta ba. Amma dai kada ku manta muna nan a cikin littafin Dr. Khalil, littafi na 5, littafin Khalisat Haidar. Ke bani ruwa. Wannan kenan daga littafin Dr. Khalil, littafi na 5, inda duka-duka ne ɗan Hamza a nan zan shiga babi na ƙarshe. Na haka nake cewa mu je zuwa a ɗan abin da ya rage duk da ƙarancin lokaci mu ga me zai kasance. Washe gari da safe Khalil yana kwance a ɗakin ummin sa, Ruqayya ta shigo, wai mai gadi ya ce kana da bako ana sallama da kai. Ya miƙe yana kallon ta ya ce waye? Ta ce ni ma ban san shi ba. Khalil ya ɗan yi shiru sannan ya ce Abba ya fita ne? Ruqayya ta ce eh, tun da safe fita. Ko kaɗan Khalil baya son haɗuwa da daɗinsa, ganin wani irin shashare shi da yake ne tun bayan abin da ya ma'ame shi. Miƙewa ya fita domin zuwa ganin bakon nan nasu. Da mamaki yake kallon Al'amin ya ce kai ne bako kuma? Al'amin ya yi murmushi ya ce yes, ina jin kunyan ummi ne domin na daɗe ban zo gaishe ta ba. Khalil ya ce ta san baka garin, ai aiki kake. Al'amin ya ce na yi ta kiran nan ban Kano ansa, shi yasa na ce mai gadi ya ce ka yi bako. Khalil ya ce wayar tana bedroom ɗina ne, ni kuma ina ɗakin ummi ne. Mu shigo daga ciki mana. Babu musu Al'amin ya bi shi har gida ya gaida ummi sannan ya nufi ɗakin Khalil. A ɗakin ne abokin nasa yake ganin yadda ya rame, ya yi mamaki, ya ƙirƙiri murmushi ya ce let me get you a drink. Al'amin ya ce no, I'm okay, wallahi kar ka damu. Khalil ya koma ya zauna tambayar sa iyali. Al'amin ya ce ya aka yi ne kam, wai na tambaye ka mana Khalil. Khalil ya ce ina jin ka. Al'amin ya ce na taɓa yi maka wani laifi ne a zaman da muka yi da kai? Ya zaro ido ya ce laifin mai kamin kuma? Ya girgiza kai ya ce na ga na damu da kai, kai baka damu da ni ba. Wai yanzu a ce ga abin da ya faru da kai sai a bakin Umar nake ji, shi ma Najib na yi masa magana ko ya gaya min. Wai me yasa ma ka fi bawa Najib ɗin nan muhimmanci a rayuwanka ne? Ka san menene tsakaninka da shi kuwa? Ka san abin da zai tsinana maka da wanda bai zai maka ba? I know the reason, babu damuwa, saboda ta iya yiwuwa karatu da kuka yi a waje ne Da kuma abubuwan da kake gani shine wai mai son ka. Amma babu laifi, ka gaya mini me ya faru yanzu, zan san me zan yi. Khalil ya sauke ajiyar zuciya cike da damuwa ce, ban san ta ya zan gaya maka bayanin ba. Ni dai kawai na san mun je wurin fati. Diga nan kuma an bani drink na sha. In taƙaice maka dai an bani, ba zan ce drink ba, an bani giya na sha, kuma Najib ne ya kame ni. To daga nan ban san me yake faruwa ba, ban ƙara sanin abin da yake faruwa ba. Haka kawai sai na dawo na tsinci kaina a gida. Najib ne ya kawo min magunguna, ya faɗa mata shi ya kawo magungunan kuma ya ce ga yadda za a yi ta bani. Na tashi daga nan kuwa ya tafi. Ina tashi zuwa yanzu ta bani magani. To a nan ne ta ga takardan. Ka san Allah Al'amin, ba ni na yi rubutun ba, amma rubutuna ne a jikin takardan. A sanye ya magana, ya gama bashi labarin komai. Al'amin ya kalle shi da mamaki, ya sauƙi ajiyar zuciya, murmushi ce, to shikenan. Kun taɓa maganan saki da wani ne a cikin abokananka, misali ko da a wasa ka ce za ka sake ta ko kuma makamancin haka? Khalil ya ce, not at all, na san dai Amisha ce kaɗai, ita ma ita kaɗai ta iya irin rubutuna. Al'amin ya murmushe ce, to ba batu rubutu nake ma ba, kafin ka bar gidan a rana baka lura da ta sa takarda a cikin durowanka ba? Khalil ya ce, a ciki na ɗauki komai, babu komai, ba takarda a cikin durowan. Kai babu ma, ban bar komai a ciki ba, bayan fitata aka saka takardan. Ya ce, to me yasa ba za ka zargi Najib ba, ko shi ya saka? Ba shi ya shigo ya ajiye maganin ba? Khalil ya ce, Najib kuma ba zai yi min haka ba, ba shi ne mutumin da zan yi zargi ba a duniya, na san ba zai mini haka ba. Murmushi kawai Al'amin yayi yana kallon sa yana girgiza kai. Haka to wannan dalilin yasa kaga ba zan maka bayani ba. A sanye Ashina ta ƙariso gefe guda kuwa, ta ƙariso falon abbanta, ta durƙusa tana kallon sa. Abba ya kalle ta yace, baki bacci bane? Ta ce, ban yi bacci ba Abba. To ya aka yi ne, akwai wani abu ne? Abba, dama magana nake so na yi maka, wai ba shi ya rubuta wannan takardan ba, na kuma samu tabbacin hakan, abokiyar zamana ne wadda muke zaune tare ta rubuta ta ajiye a ɗaki domin na gani. Abba shi bai san da haka ba kuma ba shi ya rubuta ba. Kamar za ta yi kuka take magana, da mugun mamaki Abba yake kallon ta. Lokaci ɗaya murmushi ce, haba haba, waye ya gaya miki? Da sauri ta ɗago ta ce, abokinsa ne ya zo ya gaya miki, kuma ba shi ya rubuta ba, ko kaɗan ba shi ba ne. Ita kanta ma bata san lokacin da take magana ba, kawai sai wani saukan mari da ta je a kanta wadda ya mugun gigita ta, mari ya ƙara kwaɗa mata, ihu ta da gudu ta fita tana ihu, kanta ta yi cikin wurin momi. To me haka Alhaji yake, me ta mata, me ta mishi haka? Wallahi har in wancan dabbar yarinyar ba ta yi a hankali ba a gidan nan sai na yi mugun baku mamaki. Dama na lura da take-takenta, kuma ko bayan raina ba zan yadda ki koma gidan wannan matsiyacin yaron ba, never. Cikin tsawa ya ƙarisa maganar shi yana fita daga ɗakin. Momi ta juya ta nufi ɗakin su Ashina, ta same ta, ai kuka take ta yi. Ashford na rarrashin ta. Momi ta ɗare ta ce, wani zancen kika zo ma abban ki da shi? Cikin kuka ta ce, momi kin ga fa ba shine ya rubuta takardar nan ba. Tsawon da momi ta mata ne ya gigita ta, ta yi shiru, ta ɗan shiru. Wallahi idan baki shiga hankalinki ba za ki sha mamaki, domin don ubanki me kike nufi? Kin fara hauka ne? To ki kama kanki, kuma duk abin da abbanki zai miki wallahi ko a gilena dan ba abin da zai dame ni, ba ke kaɗai na haifa ba bare ya dame ni. Ta juya ta fice daga ɗakin, inda ni ma ɗan Hamza na juya na fice daga labarin gaba ɗaya. Nake cewa alhamdulillah, a nan zan huta a littafin Dr. Khalil, littafi na 5, sai dai mu haɗu a littafi na 6 wadda tare suke da ɗan uwan shi. Ku nema kawai ku sha labari. Na bar ku lafiya.